عبد العزيز.
'Yar Sayyidina Usamatu ɗan Sayyidina Zaidu ta shigo wajen Halifa Umar ɗan Abdul Azizi.
ومعها مولى لها.
A tare da ita akwai wani bararre nata mai mata hidima.
يمسك بيدها.
Saboda ta tsufa ga kuma raunin gani, tana da matsalar gani, yana mata jagora, yana riƙe da hannunta.
فقال لها عمر.
Sai na Umar ibn Abdul Aziz yana ganinta sai miƙe tsaye saboda girmama, yana halifar musulmi baki ɗaya na lokacin.
ومشى إليها.
Ya tafi ya taro ta.
حتى جعل يديها بين يديه.
Har sai da ya kamo hannunta ya zo ya zaunar da ita a inda yake zama, yake zaune.
ويداه في ثيابه.
Ya sa hannunsa, ya ƙunshi hannunsa a cikin tufafinsa, saboda ba maharamarsa ba ce, ajnabiya ce a tare da shi, tare da cewa tsohuwa ce ɗin, ga kuma larura ta gani, zai mata jagora ne, amma saboda tsananin riko da sunna bai yadda ya miƙa hannu ya taɓa jikinta ba, sai ya ƙunshe hannunsa a cikin tufafinsa.
ومشى بها حتى أجلسها على مجلسه.
Eh, ya zama shi ya mata jagoran har ya zaunar da ita inda yake zama.
وجلس بين يديها.
Wannan me hukuncin abin da shi gabanin musulmi suke a yau na yin hannu da mata?
Na'am.
Hmm?
Allah gafarta malam.
Me hukunci?
Allah gafarta malam.
Sarakuna, gwamnoni, shugabannin ƙasa, kwamishinoni, ministoci, me hukunci? Ta ko kuka faɗa ba ni ba. Amin.
Me aka ce ne?
A cewa ya haramun ne.
To Allah gafarta malam. Wa ma taraka laha hajatan illa qadaha.
Ai a wannan ziyarar ta kawo masa bai bar wata buƙata ta ba sai da ya biya bukatunta baki ɗaya. Duk abin da ta zayyana sai da ya gabatar da shi.
Walamma farada Umar ibn.